Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe olórí.
Alhaji Garba, idan biri ya zamo sarki a daji, kai ka san daji zai rikice.
In ya zama sarki a daji, ai ya kiyaye mai kifiya ko? Ya kiyaye sarkin baka, duk reshen da ya hau baka za ta kifiya za ta tar da shi kowanne iri.
Alhaji Garba, idan tsuntsu ya sauka a ƙasa, ka san haɗari na sama.
To ban sani ba, ya abin yake?
Kai ma ka sani, Alhaji Garba, sai dai kawai dabara.
A ni abu ɗaya zan fahimta.
Eh.
Shi dai tsuntsu duk yawon da zai a sama ya gaima yawon sama, kuma tsuntsaye kala kala ne, wani abincinsa yana ƙasa, wani abincinsa yana sama. Amma in ana magana tsuntsu, ai jemage shi ne sarki in dai a sama ne, ina ruwansa da kar. In ka ga jemage a ƙasa, to ajalinsa ne ya zo, Kabiru.
Bai kamata a ringa yin wasa da abin da ya fi ka ƙarfi ba fa.
Sarki Kabiru ga ya musu gaskiya, ya musu gaskiya, Kabiru.
Abin da nake so ka gawa 'yan APC, haɗo Peter Obi da Atiku ba zai muku daɗi ba.
To wanne mai ƙarfin a cikin ya min yi min gwari gwari ba haushe. Ai kaga rago da ya dace ba ya ce da tunkiya, karki tausaya mini, kintsawa nake yi.
To fa.
Eh, ja da ba ta ce karka bani kunya goga, ya ce karki tausaya min, kintsawa nake yi. Da aka buga ƙaho da ƙaho, sai ga maza sun kwanta.
To
Ta ce sannin ka zakin ƙaho, ja da ba ba goro ba, ja da ba kintsawa ne ji rago. Mu mun san tunan biya kintsa, kowa ya shirya ya fito, kowa ya zaburo a bashi ya kawo, in ya sha wuya zai koma dole kan wannan.
Alhaji Garba, me yasa hankalin wasu na iya aiki ne kawai idan lissafin kuɗi ya shiga? An ce ka gaya gwamna Abba.
To Abba gida gida
Ya kiyayi tsallaka titi, ya lura da tarihi abin da ya faru ga Ganduje, ya tsallaka bai ji da daɗi ba.
Allah sarki, haka aka ce.
Haka aka ce ka gaya masa, nace to sako ba koko.
To ai daman barna kan ka yi ta sai a gaya ma. To Abba, kana ji, in za ka tsallaka titi ka duba, amma ba hana ka tsallaka ba, Abba. Yadda kuka tsallaka da kai da baba ƙarami da baba babba a baya, kun yi tsallaka tsallakai da yawa, irin wannan tsallaken za ka yi, kar ka saba bayan wannan.
Alhaji Garba, kai kana tsammanin idan ya tsallaka titin ba zai haɗu da fushin eh ba?
To gidan sai na tsallaken titi, in bai tsallaka ba ta ya zai je gida? Eh,
Wani ma kuma ya ƙara cewa, Alhaji Garba, dan Allah dan me yasa kake buƙata Abba ma ya shigo?
Dan APC ta ƙara cika, mu tallan Tinubu muke yi a Kano, muna tallan Barau, wannan shine aikin mu, ba za mu canza ba.
Kana tsammanin ba ku da ɗan takarar da zai iya cin zaɓe a gwamna sai dai Abba?
A'a, ba tabbataccen ɗan takara ba ne ko?
Kana kallon kowa ya shigo za ku yi masa fafa lola kenan.
Ai ita jam'iyya tana da iyaye, taruwa za a samu mafita, a zo a yi firamare a fidda ɗan takara, in kuma sulhu aka yi a yi sulhu, amma dai Garba Kore sai Barau.
Garba Kore ya ce in dai an ba a sannu an ci gaba da haƙuri da hanzari ga shugaba mai nazari da ƙaunar 'yan gari, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Kowane ɗan Najeriya ƙarami da babba sai ya tauna ƙashi mai laushi, wanda Garba a wannan rana ya fara da ƙara sauke farashi da ya ce ana shiri.
Fadar shugaban ƙasa ta sake kira 'yan Najeriya cewa tsadar abinci ma har yanzu ita ta mata tsada, abincin da ake ci talaka ya masa tsada, za a sake sauke farashin abinci a Najeriya. Al'amari ne na kullum ta Allah yana tausaya ma'auna na ƙasa masu fafutukan su je su ko da su auna abinci su ci, kullum yana tausaya musu.
Farashin kaya zai sake sauka lokacin da kuɗaɗen asusun ƙasashen waje na Najeriya zai kai dala biliyan 51 a shekara ta 2026.
To kaga wannan kuɗin da ake magana na ƙasashen waje, raba da a samu irin wannan a Najeriya an haura shekara 30. Ka gani gashi nan yanzu a gwamnatin Tinubu kuɗaɗen ƙasashen waje suna ƙara kauri a Najeriya. Abin da ake cewa hannun jari ko?
Amma Alhaji Garba, kar ka manta ba a tauna kashi da haƙorin aro ayi.
Eh, na gaske ma sai an rufe ido, sai an girma kuma ake iya tauna kashi. Ai kashi babban abu ne, ban ja da kai ba anan, me yasa ka ce haka?
Batun da ake kallon cewa tun daga lokacin da kuka jefa 'yan Najeriya cikin fetur da ya gagare su, masu ɗan ƙaramin ƙarfi suka aje mota, ta nan ne fa ake samun wannan ƙarin, menene abun burga?
Ai fetur bai gagari ɗan Najeriya ba, saboda in ka duba ɗan Najeriya an kawo titi ka tsaya zaka ce ruwa ake zuba a mota ba mai ba. In dai ɗan Najeriya ne, ka je ka gani, ka je ka ga inda ake gosulo a jihar Kano, ka tafi ka ga inda ake gosulo a Lagos, ka hau manyan hanyoyin Najeriya ka iya ƙirga mota an ka isa, ka zauna ƙirga mota ka gani. A hanyar da
Ba ka tsammanin irin al'amarin nan ne koyon rayuwa da corona?
Ai abin da zai yiwu in aka ga yana yiwuwa to an ci nasara. Ai abin da ya gagara yiwuwa shine ake cewa Allah wadai. Amma duk mutumin da yake Najeriya ya san gosulo abin hawa dai babu wanda yake tsaye, sai dai ai wata ƙaryar ku ba. Ba mu san nan gaba mu ci Allah kiyaye gaba a samu wannan lokaci. Amma duk ƙaryar da ɗan Najeriya bai aka tsada fetur ba karfan da ya tsaya. Babu abin da aka dakatar aka ce ya daina hawa saboda man fetur.
Tun da kana batu na kare gwamnatin tarayya da haska irin ci gaban da ta kawo. Talakawan ƙasa suna ta kuka ga wannan sabon harajin da shugaban ƙasa ya ce a sabon shekara zai fara aiki, babu gudu ba ja da baya.
Sabon harajin nan ai mun yi magana muka ce yan adawa an ba su gamsu ba su kai kara. Ai mu yan jam'iyya ko yan tarayya abin da za mu kira kawai ai abin da ya kamata na gyara ko?
Ba ka tsammanin su masu hannu da shuni da kamfaninnika idan aka ƙara musu haraji su ma su bige kan talaka?
Ai shi dan Najeriya in ya raina Najeriya ya ce ta dame shi, ga gurare na a ƙasashen waje duk mai tsallaka zai da Najeriya ce Najeriya ta fi ko ina daɗi da sauƙi da rangwame.
Alhaji Garba, abin tsoron ba kowanne shiru ba ne rashin magana shine ake je muku a APC.
Ni ba ban goyi bayan haraji ba. Na ce yan adawa su tafi kotu. A gani ban gaya maka wannan ba, na ce in harajin nan akwai matsala yan adawa su tafi kotu. To me kake so in ce kuma Kabir a wannan zance? Ko ni zan karɓa harajin ko ni na ce a karɓa. Na ce maka idan abu bai yi musu daidai ba yan adawa. Ai amfanin adawa kenan a duniya. Adawa tana da tasiri a duniya. Duk wanda bai yarda da dokar haraji ba ya je kotu kai kara ya ce bai yarda da dokar haraji ba, za a saurare shi.
Da yake kana magana yan adawa nan ma jagoran adawa a Najeriya mai firgita APC Peter Obi.
Peter Obi.
Ya koma ADC, na ce a raƙaƙaƙaƙa.
Au daman bai shiga ba?
Ya koma ADC a yanzu dai.
Eh to nace daman bai shiga ADC ba duk wannan yawon da
Shiri yake da kwantan bauna ta yadda za a far muku.
Kaji abin dariya. Allah sarki Peter Obi. Yanzu dai wannan jam'iyya da ta zo ta uku ita ma an ga bayansa kamar yadda aka ga bayan PDP a yau ko?
Alhaji Garba, idan biri ya zamo sarki a daji kai ka san daji zai rikice.
Biri in ya zama sarki a daji ai ya kiyaye mai kifiya ko? Ya kiyaye sarkin baka, duk rashin da ya hau baka za ta kifiya za ta tar da shi kowanne iri.
Alhaji Garba, kai ka sani ba a wasa da gishiri a bakin rijiya.
Barin gaya baka huta ka daina yaudarar talaka, kana ji na Kabiru?
Na'am.
Ai hawan ƙaho sai mahauci. Yanka saniya sai mahauci. Tsara kashi sai mahauci. Babbaka sai mahauci. Ka gane wannan Kabiru ko baka gane ba?
Ina jin ka kana dalla dalla amma babu fashin baki.
A ci ganda a karya ganda a sha ruwa a gode ya mace a gode Allah sai bai rabe. Duk inda kake a duniyan nan da kake ji da gani kana kallo karo da karo da Bayarabe wato Tinubu da Atiku a Najeriya dai wallahi ba za a so ba shi bari a kai ga sannan ko bari ku huta ba wanda zai fara ba bari a huta.
Alhaji Garba, idan tsuntsu ya sauka a ƙasa ka san haɗari na sama.
To ban sani ba ya abin yake.
Kai ma ka sani Alhaji Garba, sai dai kawai da bara.
A ni abu ɗaya zan fahimta. Shi dai tsuntsu duk yawon da zai a sama ya gaima yawon sama, kuma tsuntsaye kala kala ne, wani abincinsa yana ƙasa wani abincinsa yana sama. Amma in ana magana tsuntsu ai je mage shine sarki in dai a sama ne, ina ruwansa da kar. In ka ga je mage a ƙasa to ajalinsa ne ya zo Kabiru.
Bai kamata a ringa yin wasa da abin da ya fi ka ƙarfi ba fa.
Sarki Kabiru, ga ya musu gaskiya, ga ya musu gaskiya Kabiru.
Abin da nake so ka gawa 'yan APC, haɗo Peter Obi da Atiku ba zai muku daɗi ba.
To wanne mai ƙarfin a ciki da zai kada Atiku? Da ya yi min gwari gwari ba haushe. Wanne mai ƙarfin da zai buga da Atiku? Ka bai magana kana nema ka warware ta.
Yanzu idan Peter Obi ya ce ya haƙura ya zama mataimakin Atiku, ya kake ganin wannan damun kaurin?
Ba na mu kallo ba kuma za mu buga?
To fa.
Kaga ita ba jam'iyya bari in gaya ma wani abu kai da baka sani ba. Duk lokacin da jam'iyya za ta wargaje ta watsi, to ai kasuwa take kala kala ko Kabiru? Na gaya maka nasarar da Tinubu ya ci akan yan adawa. Gwamnatin PDP ita ta zo ta biyu ya ga bayanta. Gwamnatin Peter Obi ita ta zo ta uku ya ga bayanta. Wai yanzu sabon shiri za a sake bugawa bayan ya karɓe musu gwamnoni, ya karɓe musu 'yan sanatoci, ya karɓe musu 'yan majalisu. Ka bari a buga. Lokaci alkali dole kan wannan kirgun a buga. Ai kaga rago da ya dace ba ya ce da tunkiya karki tausaya mini kintsawa nake yi. Eh, ja da ba ta ce karka bani kunya goga. Ya ce karki tausaya mini kintsawa nake yi. Da aka buga ƙaho da ƙaho sai ga maza sun kwanta. Ta ce sannin ka zakin ƙaho. Ja da ba ba goro ba, ja da ba kintsawa ne ji rago. Mu mun san tunan biya kintsa, kowa ya shirya ya fito, kowa ya zaburo a bashi ya kawo, in ya sha wuya zai koma dole kan wannan.
Alhaji Garba, me yasa hankalin wasu na iya aiki ne kawai idan lissafin kuɗi ya shiga?
To ai daman kuɗi shine ya mallaki zuciya kaso 90 cikin 100 a gidan duniya, ko ba haka bane? Su kuɗi dai ai su ne sarakan mallakar zuciya. Kaga an ba a san
Kana kallon da kuɗi kuke takama za ku iya karɓar mulki daga kowa.
A'a, ni ban maka ba, kai zancen kuɗi, ni ban gaya maka kuɗi za mu bayar ba. Kai zancen kuɗi. Ko ni na fito maka da zancen kuɗi Kabiru, na ruwan mu da zancen kuɗi. Eh?
To ina kallon mu aje wannan domin a nan sojoji ne suka ceto mutane 1,023 tare da kwato bindigogi 189 a arewa maso yammacin Najeriya.
Sannan ku sojojin Najeriya ma sun a zauna lafiya. Allah ka shirya mana 'yan ta'addar daji dan Annabi.
Amin dai.
Eh, wanda suka mutu Allah ya ji kansu domin suna kalmar shahada da yawan su musulmi ne. Allah ka yafe musu. Eh, da wanda suka kashe da su da aka kashe Allah ka gafarta jama'ar Annabi Muhammadu Kabiru.
Wato dai kana kallon zaɓe ya kun daji.
Eh, mun gama ai da ikon Allah. Ai zance ya kare, fada ya kare, wai giwa ta taka kwado. Duk abin da za a yi a gama. Mu abin da muka yarda da shi, Kabir, Allah ne abin dogaro. Allah ya baiwa Tinubu.
To a can jihar Kebbi ma dai an kaddamar da dakarun tsaron daji kimanin 1,000 wanda ake kira da Forest Guard, wanda gwamnatin tarayya ta shigo da su domin kula da dazuzzuka.
Ai ba a nan aka fara ba, kuma alkawari ne da Malam Nuru ba da ya fito ya ga 'yan Najeriya za a ɗauki matasa dubu kaza da ɗari kaza da kan kaza a kan kaza a kan tsaron Najeriya, ga su dan an fara. Ai ba a nan aka fara ba ko?
Wai da ban ba magana bace, Alhaji Garba.
To kai kake tunanin magana ce, aka shi yasa in muna zance baka yadda sai ya kasance ka ce kaga ya kasance. Kai kullum ta Allah hannun ka ɗaya da ɗan fulanin jaye ko?
Ya ne halina da ɗan fulanin ja'e?
Ai ka san jaye ne da fulanin jaye sa dattijo a gaba ko?
Na'am.
Eh, gyara ya gyara ya ce baba dawo ba tsautsayi shege ne ya gama daka. Sanda aka jima tsoho ya ƙi yadda jaye gwada sanda ya samu kunnen tsoho ya rangada masa, tsoho ya baje ya suma, aka tara ana waye da kiba ba. Yadda jaye ce kowa ya gama da kasa ya ɗana, wallahi tsautsayi shege ne. To ka gani, to mu abin da muka yarda da shi, duk abin da za mu yi mu je mu dawo, mu dogara ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kai muka roƙa ka ba mu Allah ka ne ta mana Tinubu. To yanzu dai gashi nan zance ya ƙare, an cika alƙawari. Kuma duk maganar Tinubu da makarrabansa su Malam Nuru ba da ba sa ƙarya ba sa yaudara, sai dai ka zage su zagin banza, ka gama ƙaryarka da zagin su. Allah ne yake yin su, mu ma muna yin su.
A nan kuma an turo sako an ce ka gaya gwamna Abba.
To Abba gida gida
Ya kiyayi tsallaka titi, ya lura da tarihi abin da ya faru ga Ganduje, ya tsallaka bai ji da daɗi ba.
Allah sarki, haka aka ce.
Haka aka ce ka gaya masa, nace to sako ba koko.
To ai daman barna kan ka yi ta sai a gaya ma. To Abba, kana ji, in za ka tsallaka titi ka duba, amma ba hana ka tsallaka ba, Abba. Yadda kuka tsallaka da kai da baba ƙarami da baba babba a baya, kun yi tsallaka tsallakai da yawa, irin wannan tsallaken za ka yi, kar ka saba bayan wannan.
Alhaji Garba, kai kana tsammanin idan ya tsallaka titin ba zai haɗu da fushin eh ba?
To gidan sai na tsallaken titi, in bai tsallaka ba ta ya zai je gida? Eh,
Wani ma kuma ya ƙara cewa Alhaji Garba, dan Allah dan me yasa kake buƙata Abba ma ya shigo?
Dan APC ta ƙara cika, mu tallan Tinubu muke yi a Kano, muna tallan Barau, wannan shine aikin mu, ba za mu canza ba.
Kana tsammanin ba ku da ɗan takarar da zai iya cin zaɓe a gwamna sai dai Abba?
A'a, ba tabbataccen ɗan takara ba ne ko?
Kana kallon kowa ya shigo za ku yi masa fafa lola kenan.
Ai ita jam'iyya tana da iyaye, taruwa za a samu mafita, a zo a yi firamare a fidda ɗan takara, in kuma sulhu aka yi a yi sulhu, amma dai Garba Kora sai Barau. Ke talla ko Kabiru.
Har yanzu kana nan a matsayin Kano sai Barau matsayin gwamna.
Ka taɓa ji na yi gaba na da baya ne?
To idan ta tabbata Abba ya shigo, kana nufin firamare za ku yi?
A ko su sulhu ko su firamare, ni dai Barau nake yi, ba kuma zan canza Barau ba, Barau ne ɗan takarar Garban Kore. Muna fatan alkhairi ga 'yan Najeriya, jami'an tsaro muna godiya a shugabanninmu da suke ta ƙoƙari akan gyaran ƙasa. Allah ya taimake mu ƙasa ta koma daidai.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú,